Maulidi muke, kowa ya san maulidin da muke. Su mukaddaman da su malaman da suke ta wannan hayaniyar, akwai wanda yake shirya wani taro ya kira jama'ar da suke halarta cikin gari kamar yadda muke? Mun taɓa faɗin wannan maganar? Ta kama yau mu faɗi. Sai mutum ya koma gefe da 'yan tsirarin almajiransa yana suka, yana zage-zagen banza, alhali in an zo fagen daga abin da za mu aiwatar ba zai iya ba ko zai mutu. Me yasa? Ko a abin ya riga ya ƙare ne a matsayin shekaru ko nasaba ko daraja? In wannan ne shi kenan mun ci, amma in aiki ne, wallahi tallahi ko me za ka yi, in mun fito mun tsaya, dole ka sallama ko ka ki Allah. Ban taɓa zuwa wuri na ce ubana kaza ne ko kakana kaza ko ni kaza. A'a, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, manzan Allah. Amma a haka ne wai har za a ce wai waɗannan takardu ko littattafai kayan Shehu Ibrahim ne da Shehu Tijjani. Ƙarshe sai wasu su ce ai su aka taɓa abin ya faru, waɗansu ba su ce kai akwai maganar da ina jin kunyar in faɗe ta, amma zan faɗe ta. Sallah na je na yi a masallacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, saboda yanzu gidan da na kama haya yana kusa da wurin. Sai na je ne sallah. Su kuma 'yan ɗariƙa duk inda suka gama daɗi suke ji. In ka ga mutum bai jin daɗi, muƙaddamai ne, ya ga almajiransa suna ƙaunar mu, sai ya fara ƙazafi da sharri, ya fara ambato haƙiƙa haƙiƙa saboda wani dalilin shi. Da muka zo sai suka yi murna, suka kawo mu inda muƙaddami mai buɗe wazifa, aka yi wazifa, aka gama, aka ce mi addu'a, muka yi addu'a. Aka zo za a yi sallah, suka ce ai mu ne za mu yi sallah. A'a, suka ce muka shiga aka yi sallah. Ashe bayan mun tafi sai muhawara, maganganu kuma. Saboda me za a yi sallah? Saboda yan haƙiƙa ne. Me dalilin haƙiƙa? Ai wai ana menene? Wa ana kamfin mata a gida. Ni ban san me ma'anar kamfin ba, sai da na tambayi wanda ya gaya mun. Me kenan da ya gaya mun, ne mamaki. Na ce yan dariƙa ne suka faɗi wannan? Na ce to, amma a haka matanmu suke girmama mu fiye da matansu, ‘ya'yanmu suke ganin kiman mu fiye da ‘ya'yansu, maƙwabtanmu ‘yan iza, duk ban taɓa zama a inda ba ‘yan izala ba ne, amma ‘yan izala suke ƙaunar mu muke. Ka duba tsakanin izala da ɗariƙa ba zaman lafiya, amma duk inda muka zauna sai kaga ɗan izalan wurin muna gaisuwar mutunci da shi. Ba inda za mu je mu zauna kaga ɗan izala ba ma shiri da shi, ba ma ba. Kuma ya san mu yan ɗariƙa ne, kuma yana kallon shige da fitan mu, kuma yana shigowa har cikin gidajen mu. Yanzu nan inda wannan abin ya faru, makwabcin mu ana kiran shi Malam Abubakar, har umarni ba ƴaƴansa sun kashi shigowa su yi sallah. Amma ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa waɗanda in za su wuce gidajen mu ma juya suke saboda ƙiyayya, ba za su iya kallon gidajen ba, su ke faɗin wai ana kamfin mata a cikin gida. Wannan maganganun ban taɓa faɗin su ba, amma ya kama in faɗe su.